Mai sauraro, barkanmu da kasancewa da kai a daidai wannan lokaci a wannan tashar tamu mai tarin albarka. Ku ci gaba da mana subscribing sannan da kai da zarar mun ɗora sababbin labaranmu. Mun gode. Har yanzu ana nan ana ci gaba da zancen Hanifa Abubakar, ɗaliba da aka kashe ta bata ji ba bata gani ba bayan sace ta da kwana 46. Sai dai an sace ta ne bayan kwanaki 46 inda aka raba ta da mahaifanta, kuma aka anshi kuɗaɗe har naira miliyan 6. Sai dai duk da cewa iyayen ba su gama ba da wannan kuɗin ba, aka kashe musu 'yarsu bayan sati 2 da sace ta. Sai dai ci gaba da lamarin inda mutane suke ta tofa albarkacin bakinsu a game da lamarin. Sai dai bayan tofa albarkacin bakin ne na mutane, mutane suke fusata game da yanke hukuncin da ba a yi ba har yanzu. Sai dai bayan fusata al'umma ne gwamnati ta shiga cikin lamarin, take so ta kwantarwa da mutane al'umma, inda gwamnati ta kafa ƙuduri gami da kai abin cikin majalisar tarayya don tattaunawa a kan lamarin. Sai dai gwamnatin ta kafa wani sabon kwamiti ƙarƙashin ɗan majalisa mai wakiltar Rano, inda aka wakilta shi ƙarƙashin kwamiti da za su zo su yi bincike sannan su tabbatar da an yanke wa wannan malamin na Hanifa hukunci mai suna Abdulmalik Tanko. Sai dai bayan lamarin ne matasan da ke gefe da kuma zagayen unguwar suka fusata suka dira a kan makarantar mai suna Noble Kid da suka ƙone makarantar ƙurmus. Sai dai bacin ƙone makarantar ne aka tattauna da wasu matasan gami da aikata lamarin, inda matasan suke ikirarin cewa su burinsu a bar su dama da su ƙone shi mai aikata wannan aikin ƙurmus da abokin aikinsa, saboda gudun kada a kuma komawa irin wannan lamarin. Sai dai mun san cewa irin wannan abubuwan sun sha faruwa ba su ɗaya ba, ba su biyu ba, amma sai dai babu abi mafi muni kamar da a ce malamin makaranta wanda iyaye suke ba su dama su miƙa ragamar tarbiyyar 'ya'yansu a hannunsu. Sai dai wannan cin amana ya yi yawa, inda aka sami malamin da cin amanar kisa, inda ake tuhumarsa da abubuwa guda huɗu. Ana tuhumarsa da cin amanar da ya yi sakamakon ba da tarbiyya, sannan kuma ana tuhumarsa da ya yi kidnapping, sannan kuma ana tuhumarsa da kisan kai, sannan kuma ana tuhumarsa da binne yarinya bata ji ba kuma bata gani ba bayan ya kashe ta. Har yanzu ana nan ana ci gaba da bincike, inda bayan binciken ne aka ƙara kamo wata mace da kuma matar shi Abdulmalik ɗin, shugaban makarantar Noble King, malamin ita marigayiya Hanifa ɗin. Bayan iyayenta sun haƙura sun farwa Allah komai, amma suna kira ga gwamnati da ta bi wa 'yarsu haƙƙinta da kuma ƙwatar musu 'yancin abin da aka yi musu. A nan sai dai mu ce Allah ya ci gaba da kare mu daga sharrin zuciya, sannan kuma Allah ya sa mu ƙaddara mai kyau, Allah ya sa mu kyakkyawan ƙarshe, kuma Allah ya sa yadda muka fara da farko Allah ya sa mu gama da duniyar nan lafiya. Ku yi mana subscribing a wani tashar tamu, sannan ku ci gaba da danna mana alamar ƙararrawa sun sanar da kai da zarar mun ɗora sababbin labaranmu. Mun gode.